Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Ba Ni Ne Kaina Ba, wanda Sawwama Ƙawwama ta rubuta, ni a Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Ya ce, Ridwan, aurenka na farko, umarni muka baka, wannan na biyun alfarma nake nema, ka auri ‘'yar uwarka Fadila. Tun da Abba ya fara magana, komai nashi ya tsaya cak, yawun bakin shi ya kafe, da ƙyar ya iya tattaro sauran ya haɗiye. Bai san lokacin da ya furta, Abba, ka yi haƙuri, ina son matata, ban ɗauki Fadila komai ba face matsayinta na ƙanwata, Abba wallahi ba na son ta. Za ka so ta ne kamar yadda ka so Zakiya, ai ita ma ba ka son ta, aka aura maka ita, yanzu ba gashi kuna zaman ku lafiya ba. Abba, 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 dafa shi yayi, Abba yayi, ya ce, shiru Ridwan, tashi ka je, Allah ya yi maka albarka, ni zan ɗau ɗawainiyar komai tunda har ka amince, nan da sati 3 ne bikinku, Allah ya muku albarka. Miƙewa yayi, kanshi na wani irin sarawa, da ƙyar ya kai kanshi ɓangaren shi da ke cikin gidan, makullin motar shi ya lalubo, don kiɗin ɗakin na jiki, ya buɗe ya shiga. Me ke shirin faruwa da rayuwarsu shi da Precious? Me yasa Abba ke mishi haka? Sai ka ce shi kaɗai ne namiji a zuri'ar? Inna lillahi. Ta ina zai fara faɗa wa Precious wannan maganar? Gashi lokacin a ƙure, the last thing he want to shine. Ɗaga mata hankali a condition ɗin nan nata. Bam ta bankaɗo ƙofar tare da juyo da ‘yar uwarta. Me nake ji haka? Fadila, me kika aikata? Wato ke ba za ki taɓa barin rayuwar Zakiya ba ko? Me Zakiya ta miki ne haka? Kika rasa wanda za ki aura sai mijinta. Ta ƙarasa hakan tana hawaye. Murmushin rainin hankali Fadila ta yi, ta ce, lallai, tambaya ta kike yi, me Zakiya ta mun ko? Ai ko yanda yake behaving ke kaɗai ya isa ya sa in tsani Zakiya. Ke ‘yar uwata ce ta haihuwa, amma kin fifita Zakiya a kaina. Yanzu a kan Zakiya, iyayena haushina suke ji, duk saboda Zakiya. Kina wani magana zan aure mata miji, na ga ɗan uwana ne, ita bare ma ta same shi balle ni. Girgiza kai Farida ta yi, kawai ta furta, Allah ya shirye ki, a hankali ta fita. Cikin ɗaga sauti ta ce, amin inda gaske kike. Ɓangare na ganin har 11:30 babu alamun yaya Ridwan ba wayar shi, hankali na yayi mugun tashi, sai a lokacin na fara jin tsoron kiran da Abba ya yi mishi. Allah dai ya sa lafiya, dan na yi ta gwada nambar shi a kashe. Tashi ɗaya hadari ya haɗu, ruwa ya kece, hankali na ya kuma tashi, wayar mama na kira, nake ce mata yaya Rid bai dawo ba har yanzu, ita ma hankalinta a tashe ta nufi side ɗin Abba, duk da ba ita ce a ɗakin ba. Hango motar shi ta yi, hakan ya tabbatar mata yana gidan, ɗakin shi ta nufa, nan ta same shi. Ta ce, haba soja na, ba a san soja da ragwanta ba, ka bi ka tada wa hankali tare da matarka, ka manta yanayin da take ciki. A firgice miƙe yana duba lokaci, ya kalli mama a sanyaye ya ce, mama ban san me zan ce mata ba. Kar ka ce mata komai, gobe ka kawo min ita, ni zan fahimtar da ita. Ai Zakiya ‘yar albarka ce, za ka sha mamakinta. Kai dai ka yi ƙoƙarin danne damuwarka, tashi ka tafi gidanka, dare ya yi, hankalinta ya tashi. Askwane miƙe ya mata sallama ya fita. Gudu yake ba ƙaƙƙautawa, ga ruwan da ake tsulawa, titi ya yi santsi, hakan ya ba wa motarsa damar gogar titin kamar ana janta. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida, saboda irin gudun fitar hankalin da yake yi. Hon ya dinga dannawa kamar wanda aka koro. A gigice sojoji suka buɗe mishi gate suna al'ajabin me ya fusata ubangidan nasu. Yana ƙarasowa bakin ƙofar falo, na buɗe ƙofa, a jike yake jagab don fitowar da ya daga car park zuwa ƙofar falon ya jike saboda ruwan da ake tsulawa ba na wasa ba ne. Taron shi na yi, ina tunanin me ke damun mijina haka. Da ƙarfi ya haɗe jikinmu, ya mun wani matsa da ya sa ni zaro idanu waje. Ɗan fighting bayan shi na yi, duk da ban san me ke damun shi ba, hakan bai hana ni lallashin shi ba. Shesh is okay, cire kayan nan kar sanyi ya kama min kai. Na faɗa hakan ina zamewa tare da ɓalle bottle ɗin rigar shi. A nan na cire mishi kayan, ya rage sai boxer, jan shi ne zuwa ɗakin shi, muka wuce toilet. Taimaka mishi na yayi wanka, na ɗauko abinci, na fara feeding ɗin shi kamar yaro. Shi kan ba abin da yake in ba kallonta ba, suna zaman su cikin aminci ana neman a kawo musu fitina. Bathroom na kuma kai shi, muka yi brush, ban matsa mishi da son jin me ke damun shi ba, tunda dai na san mahaifin shi ya kira shi, kuma ba zai cutar da shi ba. Beside, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, ni ‘yar kallo ce, duk lokacin da ya so in san matsalar shi zai faɗa min. Precious!
Ɗago kai na ina kallon shi da murmushi a fuskata, na ce, "Na'am, mijin Precious." Shi ma murmushi ya yi, ya ce, "Na gode." Gira ɗaya na ɗaga, na ce, "Da aka yi me?" "Na gode da kulawarki gare ni, Allah ya miki albarka." "Amin," na amsa mishi. "Precious," na ce, "Ki yafe min, zan miki babban laifi wanda ko a mafarki ban taɓa tunanin zan aikata miki haka ba." Da sauri na ɗago kaina, na ce, "Me kake faɗa, Yaya Rid, wani irin laifi kuma?" Rintse ido ya yi, ya ce, "Ba zan iya miki shiru in bar ki a duhu ba har sai gobe. Precious, Abba na son auri Fadila nan da sati 3." Ido na ƙura mishi ba tare da ina gane me nake kallo ba, don wani duhu-duhu na fara gani, kaina na wani jujjuyawa, me nake ji, ko dai mafarki nake yi? Dan jijjiga ta yi, ya ce, "Baby, dawo hankalinki, wallahi ba na son ta, ban son aurenta, ban san me zan yi ba, ina cikin tashin hankali." Hannu ya sa ya riƙo fuskata, ban san lokacin da na bige hannun ba, idona ya yi jajawur, wani irin tuƙi zuciyata take yi. Ya Allah, please kar ki min haka, ki fahimce ni, ke kaɗai zuciyata ke so, da ke kaɗai nake burin kammala rayuwata. Ya ƙara ƙoƙarin kai hannu jikina. Wani ƙarfi ne ya zo min, na dire daga kan gadon, na ce, "Kar ka ƙara gigin taɓa ni." Ne murmushi, na ce, "Za ka auri ‘yar uwarka kenan, kake faɗa min ko?" Na girgiza kai, ƙwalla ta cika idona, don na rasa da wace kalma zan yi amfani, don ina iya faɗar mara kyau. A hankali na furta, "Me yasa suka aura maka ne? Tun daga farko sun san za su aura maka ‘yar uwarka? Me yasa ba su bari na auri wani ba cikin ɗimbin masoyana suka aura maka ni, alhali sun san za su baka ‘yarsu?" Girgiza kai na kuma yi, hawayen da ke malala a idona ya zubo. Right, ni ban da gata, ba ni da zaɓi, saboda mu ba wasu ba ne, tallafawa rayuwata aka yi. Da farko an ɗaurawa wanda baya so na aure da ni, na ci wuyarsa, sai yanzu da na samu soyayyarsa nake ganin zan samu kulawarsa. Na fi kowace mace sa'a, daidai wannan gaɓar za a aura masa wata. Kallonta kawai yake don bai taɓa ganinta a cikin wannan yanayin ba. Katse mishi tunani ta yi da faɗin, "Wai kai baka da zaɓi ne a cikin rayuwarka, especially rayuwarka ta aure, sai yanda aka tsara maka?" Biyo ta yayi, ya ce, "Zakiya, kar kishi da ɓacin rai ya sa ki furta abin da zaki da na sani, ki fahimci iyayenmu ba su taɓa kinki ba. Asali ma sun san da Fadila suka yi kwaɗayin haɗa mu aure, Fadila ce kawai da fitina ta taso da wannan magana a yanzu. Right, Fadila ta sha cewa ban dace da rayuwarka ba, ko mai yasa oho, kai ma ka san ban dace da rayuwarka ba ko?" Tausayi ta bashi, ganin yadda take kamar sabuwar kamu, duk maganganun da take yi a nitse take yi, sai da ya ƙoƙarin kusanto kanshi inda take, a lokacin ne ta buɗe murya tana faɗin, "Na ce kar ka matso kusa da ni." Ture bedside lamp ɗin na yi, lokaci ɗaya na dire gwiwoyina a ƙasa, ina wani irin kuka mai cin rai don tabbas an gama da rayuwata. Matsowa ya a hankali ya rungume ni, tun ina turje-turje har na haƙura saboda irin riƙon da ya min. Kuka nake sosai ina surutai don ni kaina ban san me nake faɗa ba, a taƙaice dai daren ranar ba wanda ya rintsa a cikinmu. Da safe ko kallo bai ishe ni ba, don gani nake shi ma munafiki ne ai, bai nuna ƙin auren kamar yadda ya nuna ƙin aurena ba, ko don ita ‘yar uwarsa ce oho. A ɗaɗɗare ya ce mata ta shirya, mama ta ce tana neman ta, don shi wani shakkar ta yake ji, bai taɓa ganin ta a cikin irin wannan halin ba. Ba wanda ya karya cikinmu, don ko kicin ɗin ma ban leƙa ba, muka nufi cikin gida. Ko a mota ba mai kula wani, shi tsoron yi mata magana yake yi, ita kuma dama a sama take, kaɗan take jira. Zaune nake a gaban Momi tana fahimtar da ni makasudin auren tare da min nasiha, kuka nake tukuru amma zuciyata ta ɗan sanyaya don tabbas alamu sun nuna ba kowa ke son auren ba, don kam ko ba a tambaya ba da ka kalli fuskar mama ya nuna ɓaro-ɓaro ba ta son auren. Ita ce take gaya min irin tashin hankalin da Yaya Ridwan ya shiga da aka gaya mishi maganar auren, take nadama da tausayin mijina suka shige ni. Kunyarsa ce ta kama ni yanda na rufe ido na yi ta mishi rashin kunya jiya. Allah sarki Yaya Rid, zan taya ka yi wa iyayenmu biyayya and I will support you in every aspect. Leƙowa ɗakin yayi, jikin shi duk a sanyaye, ganin tana bacci a kan gadon mama ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Tun da ya kawo ta, ya fita wajen Samir, yanzu ma ya zo ya mata sallama ne, don jirgin ƙarfe 6 zai bi. A hankali ya ƙaraso, ya zauna a bakin gadon, innocent face ɗinta ya ƙura wa ido, yanda baƙin zarazaran eyelash ɗinta ya kwanta. Bakinta ya kalla, ɗan tsit da shi a cune, murmushi ya saki ba tare da ya shirya wa hakan ba. Babban yatsan sai sa yana shafa leɓenta.
Da sauri ya janye hannun shi ganin ta motsa. The last thing he want shine faɗa da Precious ɗin shi. Kafin ya tafi ya gwammace ya tafi bai yi mata sallama ba. Bai daddara ba ya ƙara kai hannun shi kan fuskarta yana shafawa a hankali. Murmushi ta yi a cikin baccin, shi ma murmushi ya yi, ya sunkuyo ya sumbaci bakinta kafin ya furta, "I love you dearly, my playing." Hannu ya sa ya ɗaga rigarta, ya ɗora hannunsa a plantomi ɗinta, kamar ba ta da komai. Lokaci ɗaya ya tuna da Fadila 'yar lukuta, ko makaho ba zai yi comparing matarsa da wannan ƙundumar yarinyar ba. Sumbatar cikinta ya yi, ya miƙe don ganin lokaci na tafiya. Yana fitowa daga bedroom ɗin, mama na shigowa. Ɗan kallon ta yayi, ya ce, "Mama, ni zan wuce, an jima Mustapha ya mayar da ita gida." Ta ce, "Ba za ta kwana a nan ba?" Girgiza kai ya ɗanyi, ya ce, "Tana da makaranta gobe, ko da yake ba da safe take da lecture ba, ni zan wuce sai goben." To, Allah ya kiyaye ya tsare, sai nan da sati 2 kenan. Ya ce, "Sai Allah ya kai mu, ni na wuce." To, Allah ya tsare ya yi albarka, Allah ya bada abin da aka je nema. Amin ya furta kafin ya fita, Mustapha ya kai shi airport. Ban farka ba sai da ana kiran sallar magariba, da ciwon kai na farka. Alwala na yi na gabatar da sallar la'asar da magariba. Mama ce ta shigo ɗauke da tire, da sauri na tashi na karɓa, ta ce, "Kin dai samu kin yi sallah ko?" Gyaɗa kai nai, na ce, "Eh," ina wasa da yatsuna. Hannuna ta kamo, ta ce, "Ɗiyata, ki kwantar da hankalinki, kin ga condition ɗin da kike, duk da dama na san ba za ki ban kunya ba." Gyaɗa kai na yi, na ce, "Insha Allahu mama, zan kiyaye, ba zan dinga ɗagawa kaina hankali ba." Yau wa 'yar albarka, Allah ya miki albarka. Ridwan ɗin ya wuce ai kina bacci, ki ci abinci ki je wajen 'yan uwanki ku yi hira. To na ce mata, kawai ina mamaki, wato yaya Ridwan ya wuce ko sallama bai mun ba. Wayata na ɗauko, bayan mama ta fita, na danna namba ɗin shi na kira. Bugu ɗaya biyu ya yi picking, amma sai ya yi shiru. Danna zuciyata na yi, na saki wani murmushi mai sauti, na ce, "Ba dai mijina fushi yake yi da ni ba. Don Allah ya rufa min asiri, ya daina fushi da ni, kar Allah ya kama ni." Ajiyar zuciya ya saki, lokaci ɗaya ya furta, "Zakiya, I really miss you." A hankali ni ma na ce, "I miss you more, my husband. Don Allah ka yafe min, ba zan ƙara ba." No, no, ni za ki yafewa, ki aka yi wa laifi, ai ni ba na fushi da ke. Cikin shagwaba na ce, "Ka yi mana, bayan ka tafi ko sallama, har ma da wani ce min Zakiya ba Precious ba." Dariyar jin daɗi ya yi, ganin Zakiyarsa ta saki ranta. Hirar soyayya muka kuma sha, yana kwantar min da hankali, ni ma ina ƙara mishi ƙwarin gwiwar yi wa Abba biyayya, ko ba komai Daddy ya wuce a ƙyamaci ‘yarsa. Shi dai sai da ya ce, "Anya zan iya, Precious?" Za ka iya in Allah ya yarda. You are doing for Daddy, not her. Haka dai muka yi sallama, yana ta wani tutturjewa. Sallar isha na yi, na tafi ɗakin mu na da. Sisira ana zaune, kowace na maƙale da waya a kunne. Lokaci ɗaya duk suka yi sallama da samarin nasu, suka zubo min ido cike da tausayawa. Hararar su na yi, na ce, "Me haka kuma, kallon na menene?" Halima ce ta riƙo ni, ta zaunar da ni, ta ce, "Zakiya, kwata-kwata ba mu san me za mu ce miki ba, duk ba mu da masaniya kan abin da Fadila ke shiryawa." Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.